Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyyar rugujewar gidaje masu tarin yawa a garin Kestu a jihar Kebbi. Matatar mai ta Dangote ta sake rage farashin fetur zuwa Naira 856 ga 'yan kasuwa. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta biya diyyar fiye da dala miliyan 3 ga manoma 378 daga cikin 740 da aka tantance waɗanda shirin sake fasalin ƙasar ya shafa. Ga cikakkun labaran tare da ni Amina Sabo Garba Fage. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyar rugujewar gidaje masu tarin yawa a garin Kestu a ƙaramar hukumar Shanga a jihar Kebbi. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa mamakon ruwan saman ya faru ne a ranar Talatar makon nan da hakan ya yi sanadiyar ɓarnatar da dukiyar miliyoyin naira a yankin. Gwamnatin jihar Kebbi ta jajanta wa al'ummar garin Kestu a ƙaramar hukumar Shanga. Sanarwar jajen ta fito ne daga hannun sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Ahmad Idris, inda ya kuma tabbatar waɗanda abin ya shafa cewa gwamnati za ta bayar da tallafin da suka haɗar da kayayyakin gini, inda ya yi alkawarin cewa nan ba da jimawa ba gwamnati za ta kawo musu ɗauki. Wakilin mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu a Majalisar Dokokin Jihar Zamfara Aminu Ibrahim Kasuwar Daji ya rasu a sanyin safiyar Laraba kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi ta'aziyya tare da bayyana alhinin wannan rashi. A cikin wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Yusuf Idris ya fitar, jam'iyyar ta yi jimamin rashin ɗan majalisar wanda ta ambace shi da mai gaskiya, ƙwazo da tsoron Allah wanda ya gagarumin aiki a mazaɓarsa. Matatar man Dangote ta sanar da rage farashin man fetur da ake sayarwa ga 'yan kasuwa zuwa Naira 856 kowace lita, inda aka samu ragin Naira 15 daga tsohon farashin Naira 865 da ake sayarwa a baya. Sabon farashin wanda aka fara aiwatarwa a ranar Laraba, an sanar da shi ga abokan hulɗar matatar man ta Dangote a wata sanarwa da aka fitar a safiyar ranar Alhamis. Jaridar Punch ta gano cewa tuni sabon farashin fetur na Naira 865 a kowace lita ya fara aiki. Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta yi Allah wadai da 'yan siyasan da suka fara yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 tun yanzu, inda ta buƙace su da su mayar da hankali wajen magance matsalolin da ke addabar ƙasar nan. Da yake jawabi a taron kwamitin zartarwa na ƙasa na ƙungiyar a Kaduna a ranar Alhamis ɗin nan, shugaban ACF Mamman Usman ya ce kamata ya mayar da hankali kan harkokin mulki da za su shawo kan matsalolin 'yan Najeriya maimakon yaƙin neman zaɓe. Usman ya kuma bayyana damuwarsa kan rasa rayukan mutanen Arewa da aka yi musamman a jihohin Plateau, Edo da Borno, da kuma rikicin da ke faruwa tsakanin jihohin Kogi da Enugu kan yankin Eti Community. Ya kuma bayyana matsalolin tattalin arzikin da 'yan Najeriya ke fuskanta da suka haɗar da tsadar kayayyakin more rayuwa da tsadar sufuri a matsayin abin da shugabanni ya kamata su mayar da hankali a kai. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta biya diyyar dala miliyan 3.1 ga manoma 378 daga cikin 740 da aka tantance waɗanda shirin sake fasalin ƙasar ya shafa. Wannan matakin na daga cikin alƙawarin da gwamnatin ƙasar ta yi na biyan tsofaffin masu gonaki a wata yarjejeniyar biyan diyya da aka yi, wadda aka sanya wa hannu a shekarar 2020. Adadin diyyar da za a biya ta kai dalar Amurka miliyan 311. Zuwa yanzu dai gwamnati ta ware dala miliyan 10 a cikin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2025 domin biyan diyya ga manoman da abin ya shafa. Ƙarshen labaran kenan, kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi sanadiyar rugujewar gidaje masu tarin yawa a garin Kestu na ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi. Matatar Dangote ta sake rage farashin fetur zuwa Naira 856 ga 'yan kasuwa. Gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta biya diyyar dala miliyan 3.1 ga manoma 378 daga cikin 740 da aka tantance waɗanda shirin sake fasalin ƙasa ya shafa. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka gurin kammaluwar shirin, ni Amina Sabo Garba Fage nake cewa mu kasance lafiya.